Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kaicona, kashi na 22 na marubuciya Sadiya Sakina, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Duk maganar da yake idan su mai ya gagara barin kan fuska Ahmad, duk wani yanayi da yake kan fuskarsa tarewa yake a cikin kanta, sannan kuma duk wani sauti da ama muryarsa da yake fitarwa jin shi take yi tamkar ganga a cikin dodon kunnenta. Wani irin buga zuciyar take yi kamar za ta fito daga kirjinta. Ikon Allah ne kawai dakatar da ita daga fitowa. Kawar da abin da ya faɗa take ƙoƙarin ya cikin zuciyarta tare da buɗe baki za ta mishi dalili. Za ta faɗa mishi dalilin aurensa. Ya Ahmad, ba dan yi shiru, karki ce mun komai, na manta ban faɗa miki ba. A cikin abin da bana so kuma na tsana har da muryarki. Nan tun ranar da ta ga samun maganganun da suka zame min tamkar tabo a kirjina, na tsani jin muryarki ko da a mafarki ne, bare na ji ta a kunne na a zahiri. Na tsani komai naki Sumayya. Ki fita min daga cikin motata yanzu nan, ba zan iya ci gaba da tuƙi kina gefe na ba. Dan ji nake kamar ina tafiya a tsakanin dutsen wuta, sannan ba sanyi nake ji ba sai matiririn da yake karawa hawa, don haka fita min daga cikin motata. Motar da kika rena kike ganin kin fi ƙarfin ta ma, ban san me yasa kika shige ta ba yanzu, dan haka fitan mun daga motata tunda ba da ke muka da kuɗi muka siya ba, kuma ba bazawarin ki ne ya siya mun ba, ko kuma wannan kazamun tsohon mijin naki. Ganin Ahmad magana yake yaba mata babu tsayawa yasa ta saurin buɗe motar ta fita da sauri, dan ta kai makura kar ta je ta kasa jurewa. Tana fita daga motar ta sa ta dafe dukkan kunnuwanta da hannayenta, babu abin da take ji sai bugun zuciyarta a cikin dodon kunnenta. Ko ƙarar jan motarsa da ya bar wajen ma bata sani ba. Tafiya take tana riƙe da kunnuwanta wanda take ji kamar ana ƙara a ciki. Ga idanuwanta wanda suke zubar da hawaye ba tare da yardar ta ba. Kai tsaye kukan da take yi daga zuciyarta yake fitowa zuwa cikin idanuwanta wanda suke ta zubar da hawaye ba tare da yardar ta ba. Ba ita ta kai gida ba sai bayan isha'i likis, dan har dare ya fara, kasancewar da kyar kafafuwan da suke taimaka mata suna mika ta gaba a duk lokacin da ta taka su. Hanyar ɗakin su ta wuce kai tsaye, ko gaisuwar baba mai gadi ma bata amsa ba kamar yadda take yi a kullum. Yanzu sa'ar ta ɗaya kuma babu kowa a falon, har Allah ya bata sa'ar shigewa ɗakin su. Kusan kwana su mai tana nazarin abin da Ahmad ya faɗa mata, amma ko kaɗan ta kasa ganin dalilin da zai sa ta canza ra'ayinta, sai ma ƙara ƙarfafa kanta gwiwa da take yi. Dole ne ta zauna tare da su, ta hakan ne kawai za ta iya saka su fahimci ita wace ce yanzu. Idan ma ta ƙyale shi kamar yadda ya faɗa, za ta cuci rayuwarta ne har ma da tasa, saboda duk wanda ta aura komai abin da zai mata ba za ta iya manta da su ba, da kuma abin da ta yi musu, musamman ma idan ta tuna ƙiyayyarta tana nan cikin zuciyarsu, musamman Ahmad. Sannan shi ma zai rayu ne kullum da tunanin cutarwar da ta yi mishi. Idan har ba jure wahalar da yake faɗa za ta shiga ta yi ba, ba za ta iya tsamo shi daga ƙiyayyar da yake ciki ba. Zai ci gaba da rayuwa ne da jin haushinta. Na haka kashedin da ya mata tamkar bakin mai ya zubawa wuta. Muradin aurensa a zuciyarta bai bar ta ba, ba gudu ba ja da baya, sai ta ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Dole ne tun daga yanzu ta fara shanye duk wani abu da za ta ji ko kuma ta gani daga gare shi idan har tana son cimma burinta. Sati biyun da abai ba su mai lokaci guda suka zo kamar ma ba a ambace su ba. Fargabar da take a lokacin baya bai kai na yanzu ba, dan ta san ta saka ranta wani buri da take son cimma ne. Wannan kiran a gaban siya Nasir da ya ma'azzan Abba ya kira ta dan su ji mai ta kudurta a ranta. Duk wannan karan a dara Abba shine ta zaɓi wani ba Ahmad ba. Lokacin da ta shigo falon bayan isha ne, shi ma lokacin da hijabi a jikinta bata cire ba na sallah. Kanta a sunkuye ta tsuguna a gaban Abba tare da gaishe shi. Wannan karan ya amsa ba kamar wancan karan ba. Kin san akan me na sake kiran ki ko? Na sani Abba. To masha Allah, tunda kin sani ina jiran amsar ki. Wacce kika yanke? Sannan wannan karan bana son shirme dan ba zan sake kara miki lokaci ba. Dan haka ki faɗa min abin da kika yanke. Abba, kamar yadda na faɗa ba yanzu mu hakan ne, ban canja ra'ayi ba, Ahmad na fitar wanda zan aura. Abba, ka yi haƙuri da hukunci na, amma kamar yadda ka faɗa na yi abin da ya dace, to wannan abin da ya dace din ne. Jan numfashi a bai yana kallon siya Nasir, musamman ma ya ma'azan wanda ya haɗe gida sama da ta ƙasa.
Kamar ya shaƙe ta yake ji yaransa. Tunda kin ce haka mun ji, to za mu yi shawara sannan mu tuntuɓi lamarin. Idan ya ce bai amince ba, ki sani ba zan masa dole da ke ba. Sai dai na aura miki wanda na ga dama, tashi ki bani waje. Haka cikin sanyin jiki Sumayya ta tayi ta bar cikin ɗakin. Duk yanda ƙirjin ta yake buga, amma kuma ba ta jin za ta janye kudurinta akan auren. Tausayin Maryam ne ya ɗarsa zuciyarta ganin za ta sake takura rayuwarta a karo na biyu. Tabbas bata kyauta mata ba, sai dai babu yanda za ta yi da lamarin, abin ya shafe su dukkaninsu su uku. Sannan ba ta fatan ta shiga rayuwarsu yanda za ta cutar da su. Iya iyawarta za ta yi ganin bata takura musu ba. Wannan alƙawari ta yi wa kanta. Bayan fitar ta ga ɗakin Abba, kallon siya Nasiru kafin ya ce, "Kun ga abin da ya faru ko? Ban san menene a ranta ba da ta kudurta auren bawan Allah nan. Gashi ni ban da wani da zan bata a yanzu. Allah dai ya sa ba wani sharrin da zai biyo baya da ta kudurta a ranta. Yanzu abin yi dole na kira Ahmad na ji daga bakin shi. Idan da yardarsa to babu yanda zan yi, amma idan har babu yardarsa to dole sai dai ta hakura." A'a, babu wani yardarsa, kawai ita take abin da ta ga dama saboda ta cuce shi. Ta yaya zai yarda da ita bayan abin da ta yi mishi? Shine abin da ya Ma'azzam ya faɗa cikin fushi da kwakula. Kar ka ce haka Ma'azzam, bari dai na yi magana da shi gobe, ko ma menene zan ji daga bakin shi ai. Shikenan, Allah ya kai mu. Daga haka dukkanin su kowa ya fito ya kama hanyar gidansa da tunanin abin a ransa. Ba su yi tsammanin Sumayya za ta ƙara kiran suna Ahmad a matsayin mijinta na biyu ba. Sai gashi ta ba su mamaki. Wace gari kamar yadda Abba ya faɗa kuwa hakan ne, dan aikawa yi akan yana neman Ahmad din. Bai yi ƙasa a gwiwa ba kuwa ya amsa kiran Abba wajen yamma don magarba mata kusa. Ɗakin Hajiya Mama ya je suka gaisa. Dan da Ladidi suka haɗu ya tambaye ta Hajiya Maman ta shiga ta fito ta ce mishi ya shiga, tana ciki. Suna ciki suna gaisa, Ladidi ta zo ta samu Sumayya a kicin tana abincin dare. Anti Sumayya, bari na ɗibi ruwa in kai wa Ahmad. Ahmad kuma yaushe ya zo, me yasa? Yar dariya Ladidi ta kafin ta ce, duk wannan tambayar da razanar ta ya zan sani Anti Sumayya? Kawai ni ma ganin shi ne ya shigo, yana ɗakin Hajiya Mama suna gaisawa. Oke, shikenan. Duk da haka dai hankalinta bai kwanta ba, tambayar ta ɗaya, me ya zo yi gidan a wannan lokacin, dan bata da masaniyar kiran da abban ya mishi. Har ta haɗa ruwa za ta kai mishi, sai kuma ta tuna ba zai sha ba idan ita ta kai. Hakan ne yasa ta ba Ladidi akan ta kai mishi, ita kuma ta ci gaba da aikinta. Ko ba dan hakan ba ma ba ta buƙatar ganin shi a yanzu, dan abin da ya faru a tsakanin su ran nan a motarsa har yanzu bai bar cikin kanta ba. Lokacin da Ladi ta kai mai ruwan har ya bar ɗakin ya nufi wajen Abba inda yake kiran shi, dan ya so zuwa tun da safe aiki ne ya riƙe shi. Sallama ya cikin nutsuwa ya shiga ya gaishe shi cikin mutunci da mutunta juna. Dan tun Ahmad yana yaro dama jinin su ya haɗu da Abba, kamar ɗansa haka yake jin sa. Ahmad, game da abin da yake faruwa namijin da Sumayya za ta aura, akwai wani abu ne a tsakaninku? Saboda na kira ta har sau biya kan ta faɗa min wa ta fitar a matsayin mijin da za ta aura, tana ce min kai ta fitar. Da farko na ɗauki abin a matsayin wauta har na kore ta. Na ƙara mata sati 2. Jiya ne sati 2 ya cika, na sake kiranta na tambaye ta abin da ta faɗa min ran nan shi ta sake faɗa min har ila yau dai. To ka san aure ba a yin sa sai da ɓangare biyu, wato miji da mata. Ita na ji ta bakinta kuma bai dace na ɗauki abin a matsayin babba ba. Sai na ji daga bakinka tunda kai ne ya jigo. Sannan ka san abin da ya faru a baya, yanda ta watsa min kasa a ido, kai kuma ta nuna maka iyakarka. Kai ba bako ba ne akan hakan. Ko da kai ne ƙasa da ita a wajen ɓangaren aure, ba zan taɓa yi maka dole akan Sumayya ba. Don haka ka kwantar da hankalinka, ka faɗa min ra'ayinka. Me ka ce a game da maganar da ta yi min? Shin dama ka san da maganar ko kuwa a'a? Shiru Ahmad yana sauraron maganganun Abba. Wani gumi ne yake zirarowa a jikinsa zuwa kan fatarsa, duk wayan da sanyin AC ya karaɗe cikin falon. Ƙara sunkuyar da kansa yake saboda karsa da ido da Abba wanda ya tsira mishi ido yana jiran ya ji me zai ce. Haka ne Abba, abin da Sumayya ta faɗa gaskiya ne, zan aure ta a karo na biyu tunda ban samu aurenta a karo na farko ba. Na amince da aurenta. Ahmad, da gaske kake abin da kace? Ka shirya auren Sumayya? Iya Abba, da gaske ne. Na shirya. Duk da yadda muryarsa da jikinsa yake rawa, amma yana iya kokarinsa ganin Abban bai fahimci halin da yake ciki ba. Ganin abin zai kai ga Abba ya gane shi yasa ya saurin yi masa sallama ya fito daga ɗakin da sauri.
Sauke ajiyar zuciya ya ganin ya bar wajen abban. Tabbas Sumayya, kin ci galaba akan kudirinki. Kin saka iyaye na tursasa ni saboda kin san ni ba irin ki ba ne mai bin zaɓin zuciyarsa. Amma babu komai, shigar ki gidan ba shine yake nuna cewar zan miki abin da kike so ba. Ina nan akan bakana na kuntata miki matuƙar kika nuna da ni zaki zauna a inuwa ɗaya. Duk maganar da yake cikin cije baki da bacin rai yake yin ta. Ko Hajiya mama bai yi wa sallama ba ya fice daga gidan. Dan ji yake duk gidan ya ishe shi saboda Sumayya tana ciki. Bayan fitarsa daga gidan ya bayyana nufi ɓangaren Hajiya mama dan shaida mata abin da yake faruwa. Maman yara, ganin abin da nake yi ba kamar wasa, kamar ya kenan. Yanzu nan na kira Ahmad akan zancen yadda Sumayya take cewa shi za ta aura a matsayin miji. Abun mamaki sai ce min wai ya san zancen kuma shi ma ya amince. To kan san sha'anin yara, ina ga sun hada sun yi maganar ba mu sani ba ko? Ni ban yarda ba. Daga yanda yake ba da amsa kamar tursasa shi akai, wanda na san ba zai wuce aikin Ramma ba. In kuwa haka ne zan sake bincika lamarin, bai kamata da abin da ya faru nan ba a sake yi wa yaron nan auren dole gaskiya. To kar da ya ce haka, in har da gaske ita ce ta tursasa shi, bai kamata ka hana shi mata biyayya ba. A garin gyara kar a ji a ɓata goma ko? Mu da muke neman wannan ma ta san menene biyayya, bai kamata shi ma hana shi ba. Bai kamata shi ma hana shi ba, kawai mu musu fatan Allah ya sa hakan ne fa alkhairi. Shi kenan, amma tunda ba son ta yake ba, ina nan akan bakana na hukuncin ta. Idan ta kuskura ta wani abin tashin hankalin za ta gamu da fushi na kuwa. An samu wasu sun je sun faɗa wa Ramma cewa a samu wasu je su faɗa Ramma cewa na bashi ita tunda sun dage sai sun kuntata wa yaro. Ai kenan. Kuma na saka nan da sati 2 za a yi ɗaurin auren insha Allah. Sannan ban yadda da wani taro ba, su je can yaya Usman ya ɗaura musu auren. Dan ni kan ba zan ɗaura ba gaskiya. Haba abban yara, me yasa kake haka ne? Ni kan wannan rukun naka yana damuna wallahi. Kar ba a garin wannan abin da kake wata rana ka je ka yi abin da zai dame ka fa. Kin gabanni in dai akan sha'anin yarinyar nan ne, to ki bar ma bata baki, ki bar ma bata yawun bakin ki akai. To shikenan, Allah ya shige mana gaba, zan faɗa Sajara ita da matar yaya Usman. Sai su je su faɗa musu insha Allah. Daga haka abban ya bar ɗakin Hajiya mama cike da bacin rai. Da abin nan da ake tattaunawa Sumayya tana jin su. Daga ban ɗakin Hajiya mama dan ta shiga gyara mata kenan, bayan ta gama abinci tana sauri kan magarba ta sai ga abban ya shigo ɗakin. Dafe bakin ta tayi dan kar ta yi wani numfashi da abban zai jiyo. Abin da yake taimata yawo aka tabbas zancen abu gaskiya ne. Tursasa Ahmad aka yi akan aurenta kuma ta san aikin iya ne da inna Ramma. Wanda take shirin jawo wa kanta ne, gashi Abba ya gane tursasa shi akai. Ta san ba zai daina fushi da ita ba yanzu. Magana Hajiya mama ce ta katse ta da tunanin da take yi. Ke kuma ba za ki fito daga ban ɗakin ba, nan za ki kwana ne? Na san aikin deji me ya ce da kunnen ki ko? Babu batun a maimaita miki, ni kaina na san kina da dalili na auren sa, amma rashin dacewar hakan a wajen mutane tafi yawa. Wani sabon abun magana zaki sake ɗebowa idan baki yi taka tsantsan ba. Allah dai ya gyara kawai. Baki gyara mun, kin gyara mun ne ko baki gyara mun bakin bar shi kawai. Yanzu zan shiga ban ɗakin na yi alwala. Haka Sumayya ta nufi nata ɗakin, jikinta kan babu laka a jikinta. Tana ɗaukar abin kaɗan amma da alama yana shirin fin ƙarfin ta fa gaskiya. Bayan fitar Ahmad daga gidansu masallaci ya wuce dan har an fara kiran sallah. Daga nan kuma ya wuce gida. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.